To masu saurare, a wannan rana za ku saurari karatun alguniya daga ci gaban alguniya daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda ake gabatar da shi a babban masallacin Juma'a da ke Jami'ar Rasul Sabuwar Gandu, wanda hukumar Layin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan karatu. Domin ƙarin bayani sai ka buga wayar telefon 080 91 27 47 07. Ma saurare, a yi saurare lafiya. A karmakallahu, bismillah.
Karatu bizan wa wannan fasali, ina so yau in karanta mu'taqadi na ɗaya wanda a ciki ne zantuttukan aƙida suke, mu sauke shi. Karatun feraya za mu tafi sarau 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 don mu dire har ƙarshe. An ji da kyau? To in muka dire yau an ja baki, za kuma mu dawo da fassara sati mai zuwa mu gani shekara nawa za mu ɗauka a kai. Za mu bi karatun daki daki. Wannan shimfiɗar wannan babi nake gaya muku abin da Shehu Abdul Gani Nabulusi radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa akan aƙidun da aka zuba a wannan fasali. Yayi dogon bayani, yayi inkarin duk wata mas'ala a ciki wadda ta saba aqidar asha'ira. Ya tabbatar da dalilai da suke nuna suke nassanta Shehu Abdulkadir ya rayu kan aqidar ash'ariyya, ya rasu kanta. Kun ji na ɗaya? Na biyu, babban dalili wanda ban zo kan bayanan dalilan ba, amma tunda na ce zan shiga karatun zan muku wani saiti a karatun garajen da za mu za ku fahimci muhimmin lamarin. Mu ɗin nan mu ne babban shahidi kan cewa duk abin da aka sa a cikin wannan littafi wanda ya saba da aqidar Ahlus sunna wal jama'a, dan Ahlus sunna iri biyu ne, akwai Ahlus sunna kawai, akwai Ahlus sunna wal jama'a. To in aka ce Ahlus sunna kawai kaji an yi shiru, to ƴan runto kenan. Amma mu ana ce Ahlus sunna wal jama'a, to ƴan asalin kenan. To duk abin da yake a babin nan da ya saba Ahlus sunna wal jama'a, gano shi mai sauƙi ne. Ku kanku nan duk dalili ne akan cewa wannan abu datti ne. Kuna ji na? Domin akwai abin da ake cewa tawaturi. Tawaturi bisa ijma'in malaman hadisi da na fiqhu shine cirar zance daga kunzumi, kunzumi daga kunzumi, har isnadi ya dangane daga gun da aka ciro. Wannan isnadi gaba yake da kowanne isnadi. Misali, alqur'ani, ko kun san yanzu ba mutumin da zai ika maka isnadi cewa wannan alqur'anin na hannuna ga isnadinsa kamar yadda zan karanta na Buhari ko na Muslim? Wannan ƙur'anin shine wanda aka saukawa da annabi? Allah sa na fahimta. Babu wanda zai kawo maka wannan isnadin, babu shi. Akwai mai shakka kuma kan alƙur'ani? Ya fi duk wani hadisi komai yawan hanyoyinsa ƙarfi. To me yasa? Saboda an cire shi daga tawaturi, tawaturi daga tawaturi, tawaturi daga tawaturi. Isnadinsa ba layi ba zare ba ne, kunzumi ne, ba yadda za a ja shi balle tsinki. Al'umma daga al'umma, al'umma daga al'umma, har a koma kan manzon Allah. Daga wannan shine mafi ƙarfin isnadi. Ta haka aka tabbatar da Qur'ani. Hawa wanda zai ce maka ni ga hanyar nawa, ni ga riwayar nawa, kamar hadisai babu. Kunzumi ne suke karɓa daga kunzumi. Suna cewa jam'un la yatawada la yumkinu tawadu'uhum alal kadhibi. To tawaturi kenan, kunzumin da ba zai su haɗu kan ƙarya ba. Duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, a yanzu ba mai shakka alƙur'ani nan izu 60 wanda ya fara da bakara ya ƙare da nasi, mai sura 313 a ciki, ko da 14 da 13 ne ko 314, ya fara da Bakara ya ƙare da Nasi, shine wanda aka saukar wa manzon Allah. Amma ba mu isnadi a cikin mu duka, amma kuma ya fi kowace riwaya ƙarfi. Dan me? Al'umma ce gaba ɗaya tarwaita daga al'umma, tarwaita daga al'umma, har aka koma kan manzon Allah. To idan kun gane wannan misalin, sai ku fahimci cewa aqida Shehu radiyallahu anhu al'umma ce tarwace ta daga al'umma daga al'umma, wanda mu ɗin nan mu ne al'ummar yau. Tubabbe kawai wanda ya shiga suluki a rayuwar shehi radiyallahu anhu ba zai gaza mutum 70,000 ba. Wanda ya suluki a hannunsa ba zai gaza mutum 70,000 ba. Tawatur ya samu ko bai samu ba? Suka karɓi tarbiyya daga gunsa kai tsaye, suka yaɗa ta ta faɗaɗa bayan ba shi fiye da shi. Ba a ciri wannan wato ba'alin tsinta-tsinta ne abin da yake a ciki, ba a cire ta gunsu ba. Wannan magana da ake karɓarta a cikin littafi muke karɓarta da ta zo da isnadi, wanda isnadin wane ne da wane da babu ta haƙiƙani, amma tawaturi bai ruwaito ta ba daga gare shi. Inda yana kanta tawaturi zai karɓe ta a zamaninsa. Al'umma da za su biyo bayan wannan za su waɗannan yawa, za su karɓi wannan aƙida a yadda take gunsa. Wannan aƙida za ta taho kan na bayansu, za ta zo kan da yau ba a same mu kan wannan aƙidar wadda muke kai ba, domin tawaturi ya ƙaryata cewa ba akan wannan yake ba. Dan mu mun karɓi hanyarsa ne daga tawaturi. Ba dalilin kuma da zai sa mun yadda da shi sannan mu ƙibin sa a aƙidarsa ba, ba zai yiwu ba. Ko ba taɓa zamanin da mabiyansa aka same su kan akasin wannan aƙidar tamu ba, tun daga manyan su har kankana. Kuma duk littafan da mabiyansu suka rubuta in an karanta za a ga wannan aƙidar ta ash'ariyya a kanta suke. Wannan tun daga zamaninsa har ka gangaro zuwa yau, ko in yi zango a zamanin Shehu Ɗan Fodiyo. Shehu Ɗan Fodiyon nan ya yi rubuce-rubuce na aƙida, suna nan a hannun kowa, babu ɗaya daga aƙidun nan tare da tasirantuwarsa da liƙewar haskensa da na Shehu Abdulkadir. Ta kai ga matsayin ya faɗa ƙarara a cikin wannan ma balabtu, an masa kashafin ya yi zance ya karɓi sirri kai tsaye daga gare shi mutum da mutum. Tana nan littafin wanda Malam Abubakar Gumi ya fassara aka buga zamanin Sardauna, rubutun Shehu Usmanu. An fahimci wannan? To wannan ku kiyaye shi da kyau. Tawaturi daga Shehu Abdulkadir yana tabbatar da cewa baya cikin mujassima, baya da aqidar tajsim. Allah ya tsare shi. To duk ku aje wannan gefe. Abu na uku wanda kafin in sharhi wannan a dunkule nake bayarwa, abin da zai kuma ba ku sha'awa. Yanzu idan muka buɗe littafin muna karantawa, sai dai da yawa na ga ba ku zo da shi ba, to za ku ga abin mamaki. Wato ta yadda shehunsu Ibnu Taymiyya yake faɗa kan yan Shi'a, ya ce suna son su yi ƙarya ba su iya ba. To haka waɗanda suke wannan darsin suna son su yi ƙarya ba su iya ba. Zan dinga nuna muku nukuɗoɗi da za ku ga karo, tifka da warwara, wanda yake tabbata mutum ɗaya ba zai dinga irin wannan saɓani ba. Da maganar mutum ɗaya ce bai ɗaya za ta tafi. Kuma zan dinga nuna muku a nan an gina, a can an rusa, wanda yake nuna mai ƙaryar bai iya ba. Cikin biyu ɗaya, ko ka zare waccan da ta saba da wadda kake son ka iyar, ko ka saita ta su daidai. Ba shi da mai ɗayan, kun dai san tarihin ehem, to ba shi da mai ehem. To a gurguje ba tare da na tsawata ba, wannan ita ce ta ƙarshe a yau. Fa'ida ta farko da za mu fitar kenan, za mu karanta babu ma'rifatu sani. Zan nuna muku inda aka dinga samun wannan karo da yake tabbata cewa duk magana da aka ƙara sai kaga tayi daban da ta asalin.
Sannan mu dawo sati na gaba mu ɗora kan sharhantar babu. Bismillah. Babu ma'rifatu sani azza wa jalla. Babin sanin mahalicci ya girma ya ɗaukaka cikin mulkinsa. Na ƙulu, Shehu ya ce muna cewa, amma ma'rifatu sani azza wa jalla bil ayati wad dilalati ala wajhi al ikhtisar, amma sanin mahalicci as-sani kenan, mahalicci ya girma ya ɗaukaka, sani na ayoyi, sani na dalilai, ba sani na ma'arifa na zauki ba, bisa fuskar taƙaitawa ba bisa fuskar tsawaitawa ba. Fahiya an ya arifa wa ya tayakkana annahu wahidun fardun samadun lam yalid wa lam yulad. Shine bawa ya sani ya sakankance cewa mahalicci guda ɗaya ne, kwal ne, tal ne, tallin tal ne, abin nufi da buƙatun bayi. Ana nufinsa da buƙatun kuma ba don bai san buƙatar ba, don ka nuna gazawarka ka tabbatar masa da cika, sai ka ambata masa, ka ayyana, ka roƙa, ba don bai san abin ba wai sai ka faɗa. Ya san cewa bai haifa ba mahalicci kuma ba a haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad, bai da abokin tarayya ko da guda ɗaya, balle a samu na biyu, balle lissafi ya tafi. Shi kaɗai yake a zatinsa ƙwalle, a siffarsa talle, a mulkinsa tallin tal. To shine lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani abu na uku da na huɗu da na mance a shimfidar da ne ya waje in muku tambihi kai. Akwai aqidar Shehu wanda sati mai zuwa an tashi sharhi za mu dinga giggilma ta, wadda dukkan ku kun santa. Ita ce wadda ta yaɗu a duniya, ita ce wadda muridansa suka san shi a kanta, ita ce wadda take cikin littattafai yardaddu da ba a sami dasi a ciki ba, irin su alguni a abin nan alfiyudat, wannan da ake kira aqidatul akabir. Alhamdulillah allazi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha anil kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza anil ayniyya wa wujida fi kulli shay'in wa ta'azzaza anil zarfiyya wa ta'ala aha wa min wa wujida fi kulli shay'in wa ta'azzaza wa wujida inda kulli shay'in wa ta'ala anil indiyya fa huwa awwalu kulli shay'in wa laysa lahu akhiriyya. In qulta ayna faqad talabtahu bil ayniyya, wa in qulta kayfa faqad talabtahu bil kayfiyya, wa in qulta laysa faqad addaltahu anil kauniyya, wa in qulta lima faqad naza'tahu fil malakutiyya. Subhanahu la yulhaqu bi qabliyya wa la yudraku bi ba'diyya. Wannan aqida wanda kai daga jin zancen ka san zance ne na wanda ya san wanda ake zancen kansa, ba irin wannan ba da za a ji halahala da tufka da warwara da ginawa da rusawa da kwangaba kwan baya kamar yadda za mu ji. To wannan shine magana ta huɗu wadda dukkansu kuma za mu ci gaba da kawo su ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya har ƙarshen sharhin wannan fasali. Wannan fasali da za mu shiga yau jama'a, Allah fa kaɗai ya san yaushe za mu gama shi, dan zai ɗau lokaci da kyau. Allah ya sa mu gani yadda muka ga farawar mu ga ƙarewar. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu kamar sa shay'u, duk inda shay'u yake to ba irin Allah ba ne. Duk wani shay'u to ba irin Allah ba ne, domin shi ba da mai kwatantarsa balle kama da shi, ba kuma mai iya kwatanta shi balle tsawarta shi. Shine ma'anar faɗin malam, wahidun la shay'a yushbihuhu abadan galibi yuwahiduhu.
To la shabiha lahu, bai da mai kamantaka, wala nazira lahu, bai da mai kinantaka, wala auna, bai da mai tallafawa, domin baya buƙatar tallafi, wala sharika, bai da mai tarayya, wala zahira, bai da mai agaji, wala wazira, bai da mai taimako, wala nidda, bai da kini, wala mushira lahu, ba mai sashi. Laisa bi jismin. To kun fara ji, to wannan ku samu ita ku ja mata layi. Laisa bi jismin fayo masa, ba jiki ba ne bale a shafe shi, wala bi jawharin fayo hassa, kuma ba wato ba komayyar ginin jiki ba ne, jauhari kenan, ballantana a ji motsinsa. Aljauharu shine ƙwayar komayyar gini wanda da za a ɗauki salan nama za ka ganta gida-gida, in aka zaro ɗaya a ciki za a iya a janta, ana fidda zaranta, ana fidda zaranta, har a kai ga a tadda zaren da ba zai rabu ba. In aka raba shi zai ɓata, in an raba shi zai ɓata, dan ba zai karɓi rabuwa ba. To wannan shine tubalin gini, shi ake cewa jauhari. Jauhari kenan, aljauharul fardu. An raba shi sai ya zama hayula. Hayula shine adamu na jauharul fardu, wanda da za a kama ɗaya da ɗaya a haɗa sai samuwa ta samu. In an raba jauharul fardu sai ya zama hayula. Shine ma na cewa hayula min habahu hubi a cikin abin nan, ya rasulullahi khudh bi yadi, wa hayula min habahu hubi, magana ce mai nauyi. Da haka gashi muna cewa laysa bi jismin fayumassa, wala bi jawharin fayuhassa, wala bi aradin fayuqda. Ba arazi ba ne, wato mai bijirarwa ga jauhari shine arazi. Wannan matsalar mantiki ne a nan, wataƙila idan da yiwuwar mu taɓa ta mun zo sharhi sai mu ɗan shiga ciki, amma ban san karatun da zan yi ga ana bacci irin wannan, sai na kan fi son wanda zai gane ya zo a buzu, abin da za mu zuba rairayi ne mu zuba mu share, wanda za mu haɗa alƙaluma a buga a duki ya gane me aka ce. To saboda haka ba arazi ba ne bisa takadiri, iska jauhari ce ba ta da arazi. Yanzu ga fankoki an kunna mana, muna jin bugunta, muna jin daɗinta a jikinmu, amma ba maganinta. Jauhari ce, domin gashi muna jin tana taɓa mu, da ba dan jiki bace da bata taɓa mu ba. To amma ba maganinta saboda ba arazi. Yanzu da zaka buɗa mata ƙura sai ka ga kaɗawar tata, to arazi kenan. Da zaka sa mata ƙura sai ka ga tana zagayawa, sai ka ga jikin. An fahimta? To shi ba jauharin ba ne, ba arazin ba ne, ba hayula ba ne, balle a taɓa shi, balle a shafe shi, balle a ji shi ko ku ariske shi. Karatuttuka ne daban-daban a gurin. Wala zi tarkibin, ai wala bi zi tarkibin, ba hau-hau da shi aka yi ba, au alatin, ba na'ura ba ne, wa talifin ko haɗa shi a haɗa. Wannan ku aje duk ku ja layi ƙarƙashin su. Wannan ita ce maganar ta asali ta alguniyar. Muna zuwa inda aka yi tushen, aka yi ƙullin, kun gane? To za ku ji an yi baran-baran. Ga Shehu yana faɗar Allah a nan yadda Allah yake tarwai. Wa mahiyatun wa tahdid, bai da mahiya a ce hawiyarsa a masa haddi ko a iyakance shi, tahdidi kenan. Wa huwa Allahu lis-sama'i rafi'un, shine Allah. Ina asarin kuwar Allahu? Daga sammai, ya daga su sama da mu, babu al'amudi da ya tokare su. Walil ardi wadi'un, Ya shimfiɗa ƙasa, ya tsaye da sammai da ƙasai duk da al'arshi a cikin hawa suka zauna dan sa Rahmanu. Hawa cikin ruwa ta zauna a nan ta kafu bata dilmiye bata narke dan sa Rahmanu. Zuwa ƙarshen waɗannan baituka da malai dinga zance mai nauyi da yaren ma'arifa. La ɗabi'ata min ad-daba'i ko ɗabi'atan min ad-daba'i, laysa la bi ɗabi'atin min ad-daba'i. Allah ba ɗabi'a ba ne daga ɗabi'u, wala bi dali'in min ad-dawali, ba mai huduwa ba ne daga masu huduwa kamar rana da taurari da wata da sauransu. Wala bi zulmatin tazharu, shi ba duhu ba ne da take bayyana in lokacin duhun yayi, wala bi nurin yazharu, ba haske ba ne da yake kyalli ko yake haskawa idan lokacin haskawar hasken yayi. In kaga haske duk ƙarfin hasken ya ce maka Allah ne, ce Allah ba haske ba ne irin wannan. Haka in kaga duhu aka ce maka wannan duhun Allah ne, ce wannan ba Allah ba ne, saboda laisa bi zulma wa laisa bi nurin yazharu. Nuru ne shi, amma nuru ma'anawi ba hissi ba. Nuru ne shi ma'anawi ba hissi ba. Hadirul ashiya'i ilman, wanda ya halarci komai da iliminsa. Shahidul lamin gairi mumasatin, yana tare da ita ba tare da ya taba ta ba, dan ba jiki ba ne. Kun ji karatun, ba tare da tabawa ba. Azizun qahirun hakimun qadirun, mabuwayi mai rinjaye mai hikima mai iko. Rahimun gafirun, mai jin kai mai gafara. Satirun mu'izzun nasirun, mai suturtawa ya buwayar ya taimaka wa wanda ya ga damar taimako. Allah ka taimake mu. Ra'ufun khaliqun fadirun, mai jin kai mai halitta mai shimfiɗi halitta. Awwalun akhirun, farko kuma shine ƙarshe. Zahirun ba'inun, shine bayyana shine koyi. Fardun ma'budun, shine makaɗaici tal da ake bauta. Hayyun la yamutu, rayayyen da ba mutuwa ba riskarsa. Azaliyun la yafutu, wanda yake titir ba zai gushe ba. Abadiyul malakuti, mai madawwamiyar masarauta, masarautarsa ta titirce ba ta da farko ba za ta yi ƙarshe ba. Sarmadiyul jabaruti, mai sarmadiyar wato aljabarut jama'a, malakut shine masarauta, jabarut kuma iko na tafiyar da masarauta. Masarautarsa da iko wanda yake tafi da masarautar da shi wanzazzu ne da babu farko gare su kuma ba za su ƙare ba. Qayyumun la yanamu, tsaye yake baya bacci. Azizun la yudamu, mabuwayi ne da ba a gwamutsarsa, ma'ana wandara ne ba a iya masa. Yau da za ka fi ɗan ibada ka masa su'ul adabi, ko ka waiwaya ka kalle ta, ka ƙwarƙwararta, sai ya sheƙe ta. Kuma babu la yus'alu amma yaf'alu, ba mai ce masa ya akai akai haka. Aka ta faru kan Iblis din, ya ga ya kasaita ya kasaita har ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yana faɗar wannan shike a asjudu liman khalaqta dinan, sai aka ce ukhruj minha fa innaka rajim wa anna alayka la'anata ila yawmiddin. Shikenan. Haka kuma idan kai tabarru'i ka kaskanta gare shi, duk nisantarka, duk gazawarka, duk bacinka, duk daudarka, sai ya wanke ka kyauta ido, sai ya ce kuma ba irinka. Kamar da tabarukan wani arifi ya shiga santin munajati yana lakal bisharatu fa la ma alayka fa qannu di tasamma ala ma bika min awaji. Ta taɓa faruwa kamar da shi mai wannan littafi yake faɗa. Wani daga cikin aqdabu ya mutu, aka rubuta wa wani fada ya shiga musulunci a ranar a naɗa shi a kujerar kuɗin. Ya nisa a ɓata, aka cinye zangon ɓatan, ya dawo ya shiga shirya ya ƙura zangon ta'arar da ya shiga. Kaɗai yake jallaba a gama, gwani yake ambatansa zuma, Idan ya so ka kan ajima ya kai ka cikin sahun masana. To wannan shine ma'anar kadai yake jallaba a gama, gwani yake ambatansa zuma, kadan ya so ka kan ajima ya kai ka cikin sahun masana. To Allah ka so mu ya rabbi. Kun ji wannan mani'ul la yuram, mai ƙarfin bango ne da ba a tinkaratar. Falahul asma'ul izam, duk sunayen girma nasa ne. Wal mawahibul kiram, kyautar isa ba mai yi sai shi, ba mai kyautar isa sai shi. To in banda mahalicci mai kyautar isa, annabi cewa yi gurra ta bulala dan aljanna ya fi duniya girma sau 7. Auna min wannan, kaji mai kyautar girma, gurra tayar bulala ya gun su kuwa doki. Ababil fana'i ala jami'il anam, dan ya tabbata shi kadai ne hayyu, ya ce duk mai rai ya mutu in ban da shi. Faqala ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke kanta sai ya dandana, kullu nafsin za'iqatul maut wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yace wajhu rabbika, to a nan ma ga karatu ina yawan faɗa muku, fuskar Allah ce za ta wanzu shi kadai ma'abocin girma da buwaya. Kun ga in muka bi ta zahiri, mu yadda ya ce za mu ce zahirin za mu ɗauka babu kwane-kwane, to a nan sai mu ce maka gashi ya ce fuskar kawai za ta ragu, wanda duk ba fuskar ba zai halaka. Ya za ka yi da hannayen a ranar? Ina ƙafafuwan, ina maƙyangamun, ina cikin, ina bayan, ina ƙirjin, ina sauran gangar jikin? Kan ma sai an fafe domin fuska kadai ce za ta kai. Kuma duk iya fassararka ba ka iya nemo wata mafita in akwai ta, littafin duk da za ka duba na duba babu. Mafitarka ɗaya ce, mafitarka ɗaya ce abin nan da ka ce babu tawili, ka yadda akwai shi. Wajuhu ai azzatu, kana faɗar haka kuma kai tawili. Duk ginin da kai ya ruguje, kana ƙin faɗa kuma sai a sa abin fafewa ranar tashin kiyama a fafe fuskar duk sauran jikin kuma ya tafi ga fan. An girmama Allah an aka yi masa wannan itiqadin, kai wa Allah wannan kallon cewa za a fafe fuskar sa sauran jikin ya halaka. To haka nassin ayatin wai faɗa. Jama'a kuna ji? Shehu ya ce wa huwa bi jihati, to nan ba magana Shehu bace, ku ja mata layi. Wannan na daga cikin zantuttukan da za mu ja musu layi. Kamun zo ga sharhi kuma zan nuna muku a cikin karatun dalilin da yake nuna wannan ba ta Shehu bace. Wa huwa bi jihatil uluwi, suka ce wai ga ta nan ga ta nan ku ta zo mu ji ta ƙurunƙus. Wai Allah yana jihar sama mustawin yayi daidai wa daida, alar arshi muhtawin ya tattara kan al'arshi, yana jiha ta uluwi mustawin. To ba zan ce kuma ba sai mun je gun da zan ɗauko in haɗa dan kar in cinye lokaci. Alal mulki, dan kar su ce abin da yasa nake son in fara da wannan tsarin, kar su ce to ai ga shi shehin ma ya faɗa baka yadda ban ce a ƙaryar da kuka yi masa ce ba mu yadda da ita ba, ga kuma abin da yake nuna ƙarya kuke a maganar shehin. In kuma da gaske kuke kun yadda da shehun, ku yadda da waccan magana, sannan ku haɗa mun wannan da waccan ga yadda za su tafi. Kuma mutum ɗaya ya dinga magana daban-daban ba zai yi ba a akalan. Kuma a nan kaɗai a duk rubuce-rubucensa inda duk ya magana ƙida ba wannan kwamacalar, shi ma ba zai yiwu ba. Muna da rubutunsa na ƙida da yawa duk ba wannan. Mu kuma kanmu rubutunsa ne na tawaturi, mun cira na gaban mu sun cira, na gaban su sun cira, na gaban su har daga gunsa wanda suka cira daga gunsa su da shi. Da ya koya wannan, da sun koya masu bin su, da sun koya masu bi, da sun koya masu bi, da ta zo kan waɗanda muke bi sun koya mana da akan ta muke yau.
Babban nasi mu da shehu yana kan wani aƙidar da shekara 700 a Kano a kanta ake, dan Shehu Ahmadu mai geza da tarbinsa ya zo shekara 700 baya, amma yana faɗar Allah kwal yake talle yake tallin tal wandara gagara faskara kangara jiji tak takira jikau mai gadon al'arshi ma kau mai kursi mai farshi mashashan da ba a gallaba dakaran da ba a addaba garnaƙaƙi da ba a ƙwarzaba gangaren a gwaninta tangaran a halitta ɗaya duk mai diddaka mai sammai mai ƙasai mai lafiyan da ba shi da tabbai mai ba da ci da sha ba kwabbai kai ɗan kaɗan ya yi maka dubbai a galfatiya mai wuyar kwatance mai daɗin faɗa a zance in ya ce i babu a'a in ya ce la babu mai cewa na'am ya irinsa babu na biyunsa wanda ya ce akwai ya shirka farkon da ba ta da farko ƙarshen da ba ta ba ƙarewa na bayyana ba a fili ba na ɓoye ba da shamakin ɓuya ba mabara ga faruwar fararru magaryar cikewa cikakku babu samaniya a samansa babu jitan ƙasa a ƙasansa babu jiha da za ta haɗa shi babu gaba da za ta riƙa shi ba jijiya da za ta riƙa shi bai da zamani bai da makani bai da ƙarari bai da gaba bai baya zatinsa ba shi ba sa kaya sifarsa ba ta kasuwa dirinsa ba ya rasuwa zatinsa ba ya sanuwa shine komai kafin komai shine komai bayan komai shine komai tare da komai mai yin komai ba wani komai ga mu a ƙofar sarkin komai ba mu da kowa sai mai komai ya Allah dan manzon komai ka riƙe mu da laifin komai. Alal mulki muhitun ilmuhu bil ashiya'i ya burin ƙasa a mulki ya kewaye da iliminsa dukkan talikai mutawin alal arshi mustawin ku ja mata layi wannan ba ta shehun mu bace kuma dalili yana tafi a gaba za mu tadda karo wanda ci wannan ita ce take tabbata wannan ƙarya ce. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu zance mai tsarki zuwa gare shi ke hawa wal amalu salihu yarfa'u aiki na gari yana ɗaukaka shi. Yudabbiru al'amra fi sama'i Ubangiji yana shirya al'amura a sama ila al-ardi zuwa ƙasa summa ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaru alf sanatin mimma ta'uddun sannan ya tafi zuwa gare shi cikin yini ɗaya amma gwargwadon yinin shekara 50,000 ta duniya. Wannan sai mun zo tafsiri. Khalaqal khala'iqa wa af'alahum ya halicci halittu da ayyukansu wa qaddara arzaqahum wa ajalahum ya gwadan ya kwarkwan wato abin nan kwatanta yayi gwargwadon arzikinsu da ajalinsu. La muqaddima lima akhara ba mai gabatar da abin da ya jinkirtar wala mu'akhkhira lima qaddama ba mai jinkirtar da abin da ya gabatar. Aradal alama wa ma hum fa'iluhu shine ya halicci ya nufi talikai da duk abin da za su aikata. Walau asamahum lama khalafuhu da ya tsare su da ba su saba masa ba. Walau sha'a an yudi'uhu jami'an la'ada'uhu da ya so duk duniya mu zama waliyai duk da da'a za mu koma mu zama waliyan. Ya alamu sirra ya san abin da yake ɓoye wa aghfa da abin da yake ɓoyen ɓoye. Alimun bi zati sudur ya san abin da kira za suka kunsa. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu Allah ba ya san abin da ya halitta ba bayan shi ne mai kewaya da lutufi mai sanin abin da kafin ai abin ya san shi. Al-khabir kenan masani da abu kafin ai abu sannan ya kasa yin sanin abu bayan an yi. Aka yake ci tambaya yake yanzu ni da na san abu kafin a yi a ɓoye min shi bayan an yi Allah ba wanda ya isa. Huwal muharriku huwa sakinu huwal musakkinu shine yake motsa shi ke zaunarwa ga abin da baya motsi. Lam tatasawwarhu al-awham dukkan wani wahami bai isa ya sawwarta Allah ba. Wala tuqaddiruhu al-azhan kwakwale ba su iya gwadanta yadda yake duk yadda ka shato wallahu bi khilafi zalika wa kullu ma qadar bi balika wallahu bi khilafi zalika wala yuqasu bin nasi ba a gwada Allah da mutane ku ja mata layi. Jalla sha'anuhu an yushabbaha bima sana'ahu to ku jawo wannan layi za ku ga karo Tsakaninta da abin da ba na Shehu ba ne. Shehu a matsayinsa na masalin Allah ya ce Allah ya fi ƙarfin a gwada shi da mutane. Ya buwaya a kwatanta shi da abin da shi ya yi abin. Ya buwaya a kwatanta shi da abin da shi ya yi abin. Karatu yana nan tafe, za ku ga al'amura iri-iri. Akwai Ibn Zaguni, malamin mujassimai na duniya, da Abu Ya'la al-Mausili, mai cewa shi in aka hutar da shi daga abu ɗaya, duk abin da ake so zai kwatanta na Allah ya yake. Gaba ne kawai ba zai iya faɗa ba. Na ce dan me? Na ce a hutar da shi, abuni min zikir lifarji was'aluni amma duna zalika. Ku huta, ku bani hutun wannan, amma duk wani abin da ba wannan ba ku faɗa. Timbi ne, matsarmama, hanji, hanta, uwar hanjin ce, tumbur kuma ce, dubura duk. Yace in dai banda al'aura to kowane abu a tambaye shi, ya san yadda na Allah yake. Duk za ku gani a littafin su yake. Ibn Zaguni, za ku ji karatu da haka ba za mu yadda a zuwa ɓata mu da waɗannan aƙidin na maguzanci ba. Dole a tsarkake tauhidi dan shine asali. Tauhidi ne kan zaƙan dole ne ku sani, mazanin zaji mumini ne babu tammanu. Kayo babban gwani hannanu mannanu. Duk wanda bai san shi ya kafirta, babu rufi na manya nama ne shi, in ji ƙur'anu. Hannanu mannanu. Ko kun ji dalili? Aw yudafa ila ma iqtara'ahu wa ibtada'ahu. Ku ji da kyau, duk wannan suna karo da abin da yawwa zai zo gaba. Yace ya fi ƙarfin a raɓa shi ga abin da ya ƙaga. Jama'a ku ji da kyau, ya fi ƙarfin a raɓa shi ga abin da ya ƙaga ya ƙirƙira. Me yasa shi ya ce haka? Duk da ba yanzu zan sharhi ba, feraya nake, zan zo in tsatsaga, in daddatsa, in guggutsura, in sa wa kowa a bakinsa. Amma in muku tambaya, ku tambaye su, me ma'anar jalla an yushabbaha bima sana'ahu, jalla an yudafa ila maktara'ahu wabtada'ahu? Ina ma'anar wannan? Jalla ya buwaya, ya fi ƙarfin, ya gagara a raɓa shi ga abin da shi ya ƙagi abin ko ya ƙirƙiri abin. Jama'a, wa ya ƙagi al'arshi? Wa ya ƙirƙiri al'arshi? Sadda ce zatinsa ne a kai, ka raɓa shi ga al'arshi ko baka raɓa shi ba? Kun ga an samu karo. Yanzu nan suka ce bi jihatil aluwi, zatinsa yana jihar sama kan al'arshi. Ga Shehu na cewa Allah ya fi ƙarfin a raɓa shi ga abin da shi ya yi. Ba ku ga baran-baran ba tsakanin waccan jumlar da wannan jumlar? To ashe mun gano wannan ƙarya ake wa Shehu, ba tasa bace, kuma da izinin Allah za mu gano wa ya rubuta ta. Dan na fara sansanowa, na fara shinshuno ƙarnin da ɗoyin daga ina ne. Ba da daɗewa ba kuma za a yi kwayoyo da kyau. Musul anfasi shine mai tsara numfarfashi, alqa'imi ala kulli nafsin bima kasabat, wanda shine yake tsaye da dukkan wata rai da abin da ta tsurwurta. Laqad asahum wa addahum adda wa kullum ati yawm alqiyamati farda litujza kullu nafsin bima tas'a liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna. Ganiyun an khalqihi, ganiyun an khalqihi, mawadaci ne gaburan halitta tasa. To waccan tambaya da nai ba ku ban amsar ta ba, cewa me yasa ba za a raba shi ga abin da ya ba? Saboda me? Sadda duk aka raba ka ga wani abu, to akwai dalili da ya buƙatar da a raba ka gare shi. Ba a raba wani abu ga wani abu sai da dalili. Hankali bai taɓa karɓar wannan.
Allah ya zauna akan al'arshi, to lalle na buƙatar ya zauna. Da baya buƙatar zama ba abinda zai sa ya zauna kan al'arshi. To shikenan abinda zai hankali zai bayu gare shi kenan, tun yana buƙatar ya zauna, to kafin ya al'arshin ya yake, tun yana da buƙatar zama, to ko dai al'arshin ya zan ƙadimi tare da shi, ya zama Allah biyu ne, akwai Allah Allahu, akwai Allah al'arshi, dan duk ƙadimi Allah ne. Domin alamar hudusi shine alamar takwini, hudusi shine takwini. Amma duk abin da bai da takwini, bai da farko, bai da samuwa, titir akwai shi dama, wannan Allah ne. Kuma duk abin da tun fil azal akwai shi, har fil azal zai zama akwai shi. Tunda bai da farko, duk abin da bai da farko ba zai ƙarshe. To lazima ta'addudul qudama. Allah ya zo na kan al'arshi, to kafin ya al'arshin yayi, Allah bai ce sa wannan mace, to har a yanzu ma bai ce ka sani ba. Amsar ta fito. Dan ga ta nan inda ya ce a gaya musu sako mafanza, qul, sako mafi bayyana, mafi takaita, da usulubi mafi saukin ganewa. Huwallahu, sai ce bai ce mustawin alal arshi ba, sai ce ahad, Allahu as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Magana ta kare. Haza wa salam. Duk wanda ya kudura wannan ya sauke murgu kansa. Jama'a ku ji da kyau. Shehu ya ce ganiyo an halki, mawadaci ne gaburan halitta, dan haka duk halitta fararriya ce, babu kadimiya, tunda bai buƙatar ta. In ya zauna kan al'arshi buƙatar zama yake, to ya buƙatu ga al'arshi, dole ya zama akwai al'arshi tun fil azal, domin akwai wani azali yana buƙatar sa. To da ya zama al'arshi hadisi ne, bayan ba shi aka yi shi, sai ya zama Allah ya buwaya da zatin, sai zama kan al'arshi. Cewa yana kan al'arshi na am bai ce da zati ba, nan rigimar take dan uwa, nan duniya za ta haɗu ta fashe kaf, nan ne za a zubar da maza a share su kamar yanar taga. Duk haddar da ka je kai, duk wani kakalan da ka koyo, ba ka iya kawo da zati da akwai ta, wallahi da na riga ka gani. Dan wallahi na san yadda kake lalaci a bincike, da har za ta yi a gani, na riga ka gani. Ban ganta ba, ba za ka ganta ba. Kawo da za ta yi gobe, yau kawo ta gobe na tuba. Mu mun yadda alal arshi, wanda duk ya musa kafiri ne, amma banda bi zati. Daga nan kuma ma'ana ta bata. Duk wanda ya ce ya san ta ƙarya ce, ko dan wace mace ne shi. Sai dai in wahayi za a yi mai, amma dai a takarda zai ta karanta, wahalar banza yake. Mun yi dararen da ba zai yi su ba wallahi azim. Fara haka kuka ga kan matsayi muke cewa wanda kansa ya kwari ya fito. Kuma su sun san lafazin mu ba na cika baki ba ne, lafazi ne na gaskiya, dan haka suka buya. Sun tabbata in sun fito din za a fito. Kuma wallahi in sun fito cikin tifa 1000, ni ɗaya Abdul Jabbar duk zan sasu. Raziqul libariyatihi shine mai azurta halittunsa. Yut'im wa la yut'amu, yana ciyar da su ba a sa ci da shi. Yurziqu wa la yurzaqu, yana azurta su ba su azurta shi. Yujiru wa la yujaru alaihi, yana ɗauki ba a masa ɗauki. Al khaliqatu mubtaqiratun ilayhi, duk halitta gare shi take da buƙata. Lam yakhluqum lil naf'in, bi halicce su dan ya jawo wani amfani ga zatinsa ba, wala dab'i dararin, ko da ya ije wa kansa wata cutuwa, wala lida'in da'ahu ilaihi, ko dan wata larura da ta buƙatar da shi ga yayi mu dan wannan larurar, wala li khatirin lahu, ko wani hadiri da ya zo mai aiko ya kamata in yi kaza, wa fikirin hadasa, ko wani tunani da ya zo yana tunani yana tunani yana tunani, sai tuno ah to in yi kaza ma in yi kaza in yi kaza, duk ya buwaye daga wannan. Inna ma amru idza arada shay'an an yaqula lahu kun. To bambancin mu da shi kenan. Mu yin mu daga tunani yake, daga hadiri hadiri ya harba tunani, tunani ya harba gaba, sai aiki ya samu. Allah baya wannan. Shine ma'anar za ku ji ina ce muku baya dan, baya da ba dan, baya idan bale ya idanta, baya da nan, baya da can, baya da can, bale ya idanta ko ya inanta.
Baya da dan ko da ba dan ko idan. Wannan ta farko a cikinta akwai illa ta gazawa, ta biyu akwai illa ta risko karewa, ta uku akwai illa a cikinta ta rashin sani da zuwan sani bayan jahilci, kafin ya tunanin bai san da abin ba. Illar jahilci tana cikinta. Maganganu ne masu zurfi, su ne na jera musu cikin azamuza ne musu kan kura na ɗaure kwance ka gatsiya. Awwaliyatu da hisiyatu har gobe ina faɗa. Duk larabcinka sai ka zo gun ƴan gado, ka je ka koyo ƙaƙala ka dawo, wannan karuwai ma sai su koyi shi. Amma akwai ilimin gado, ka san awwaliyatu, ka san hisiyatu, ka san alqadayar qiyasiyatu, ka san mujarrabatu, kana iya rabe hadasiyatu, ko kana tantance mutawatiratu daga hadasiyatu. Me bambancin mutawatiratu da sam'iyatu? Ina akasi awwalin, menene ahadin ittahada sababu ala afihi muftaqadu? Wanne ne asalin al-islahu lil ma'arifir rabbaniyati? Darbi huɗu me yake rabe su ɗaya bayan ɗaya? Ina bambanci tsakanin mumkini ati da hali da mabi? Me fasilar daga ma la yujadu? Dan larabcinka a nan sai ka kwantar da kai, in ba haka ba ka mutu da jahilcinka. Jama'a, huwa abdaqul qa'ilina bal iradatan mujarrada, da nufi kawai ya halicce su, nufa kawai yayi, ba tunani ba haɗiri. Haɗiri bai harbawa tunani, tunani harbawa gaba, tunda shi ba da gaba yake ba. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kama qala huwa abdaqul qa'ilina zul arshil majid fa'alun lima yuri, da irada yake, mutafarridun bil qudra, shi kadai kadaita da iko, ba wani mai iko banda shi. Ala ikhtira'il ayan, bisa kagar dukkan jukkuna, wa kashfi durri wal balwa, shi kadai ke da ikon yayi cutuwa ko bala'i. Wa taqlibul ayan, shi kadai yake da ikon canja halitta zuwa halitta. Wa taghyirul ahwal, shi kadai ne yake da iko bisa cancanja halaye. Ma baina darfata ainin wanti ba hatiha yuhawwalu al-amru min halin ila hali. Sifar Allah ce shi kadai. Kullu yawmin huwa fi sha'anin. Yasuqu ma qaddara ila ma waqata, yana kora abin da ya shirya zuwa lokacin da ya tanada. Wa annahu ta'ala hayyun, to ga ash'ariya kuma a nan tsagwaro wanda ke nuna waccan maganar ba ta ba ash'ari bace, dan ga ash'ariya. Annahu ta'ala hayyun bi hayatin, duk mujassimi bai yadda da cewa hayyun bi hayatin, alimun bi ilmin, qadirun bi qudratin, muridun bi irada, sami'un bi sam'in, basirun bi basarin, mudrikun bi idrakin, mutakallimun bi kalamin, amirun bi amrin, nahin bi nahin, mukhbirun bi khabarin. Domin me su da gaba suke kwatantawa? An ce mutakallimu sai su ce bila hayatin wa lisanin wa shafataini. Sami'un sai su ce bi uzunaini. Baɗishin sai su ce bi yadaini. Mashin sai su ce bi rijlaini. Basirun sai su ce bi ainaini. Ku ji da kyau. To wannan shi yasa nace a jalayi, in ma ba a tafi wahalar sharhi ba, ita kanta aqida an ka karanta ka gane maganganun mutum biyu ne, ba maganar mutum ɗaya bace. Ah, to ai ba yadda za a yi mai wannan aqida la yuqasu bin nas jalla an yi shabbaha bima sana'a aw yudafu ila makhtara'a wa ibtada'a, ya ce wa huwa bi jihatil uluwi, ba za su haɗu ba, ba su haɗuwa. Mutum biyu da aqida ɗaya a gangar jiki guda, kuma bayan Allah ɗaya ne, da biyu ne sai a ce a wancan ne haka wannan haka, amma ba ɗaya ne. Allah ya sa kuna fahimta ta. Shehu ya ci gaba da cewa wa annahu ta'ala adilun bi hukmihi wa qada'ihi, ko fi hukmihi, mai adalci ne a hukunci, mai adalci ne a zartar da hukunci. Wa muhsinun mutafaddilun fi ada'ihi, mai kyautatawa ne, mai ninka baiwa ne a kyautarsa. Wa in amihi, da ni'imarsa. Allah ka kyautata mana baiwa, ka kaurara mana ni'ima. Mubdi'un wa mu'idun muhyun wa mumit, mai farar halitta, mai bai da ita inda ya fare ta, mai raya ta bayan ta ƙare, mai kashe ta bayan ya raya ta.
Muhdithun, mai samar da ita, wa mujidun, mai ƙagarta, musibun, mai bata lada kan kyakkyawan aiki, wa mu'aqibun, mai mata uquba kan mummuna. Jawadun la yabkhalu, mai hannun mai tafin baiwa ne, tafi na ma'ana, ba in an ce tafi irin wannan mai yatsu ba. Jawadun la yabkhalu, bai san ruwa ba. Halimun la yu'ajjilu, mai haƙurin azaba ga wanda ya cancance ta, baya garaji. Hafizun la yansa, mai kiyayewa ne da baya mantuwa. Ya qazanu la yasuhu, farke yake baya gyangyaɗi. Ariqun la yaghfalu, idansa baya gafala, ba irin ido ba ne mai gululu. Ariqu, idan da baya jin bacci, ba gululu ba ne idan, balle ya ji bacci, balle bacci ya sa ya gafala. Ya qabidu wa yabsidu, yana danke abin da ya so yimkewa, ya shimfiɗe abin da ya so ya shimfiɗe. Yudhiku wa yufrihu, yana sa ai dariya ko ya sa ai farin ciki. Yuhibbu wa yakrahu, to nan yadhaku wa yafrahu, ka ya cewa yudhiku, wato yadhaku ba su wasance ba, amma ni abin da ke ɗaukanta yudhiku yana sa ai dariya, wa yufrihu ya sa ai farin ciki. Yuhibbu yakan so, wa yakrahu yakan ki, wa yaghdabu yakan yi fushi, wa yarda yakan yadda, wa yaskhadu yakan yi fushi hallau, yarhamu wa yaghfiru yakan jin, yana jin kai gafara, Allah kai mana. Yu'i wa yamna'u yana bayarwa, Allah ka ba mu, wa yamna'u yana hana, Allah ka tsare mu hana wakka. Lahu yadani wakilta yadayhi yaminun. To nan ba rigima bace, za a iya cewa lahu yadani, duk da dai tunda mun sunsuni akwai kuce-kuce a ciki, dole mu dinga burki. Amma ita kalmar yadani, yadu, in baka ayyana ta da jariha ba, ba laifi, domin ita yadu a larabci faɗin ma'ana ce da ita. Kuma duk wanda bai gane wannan ba alqur'ani ya tabbata jahili. Ai idan ba haka ba sai alqur'ani ya zama baubawa, wanda Allah ya ce ya girma gaburan haka. In ka ce yadani hannaye ne biyu waɗannan jariha, to inda ya ce yadu kuma an datsa ɗaya kenan, dan akwai ya ce yadani, ya ce yadu, ko babu? Babu yadullahi. To in ka ce yadani hannaye ne haka, can kuma ya ce yadullahi, ina waccan ɗayar? Kun ga an datsa ɗaya. To ina kai ku, in ka ce yadani biyu ce haka, to ya za ka yi da aidu kuma? Wasu ma a bana inaha bi aidin, to wasu sun toho, da biyu ne, da yawa sun toho yanzu. To kuma nan muna buƙatar mu san nawa ne. Kai ka ce sai mun dinga bin sa da ƙirga, ya ce biyu, ka ce biyu, to sadda ya ce ɗaya na ɗaya, da ya ce ɗaya, an fahimta, ta kora biyu. Sadda kuma ya ce hannaye, to su kuma sun kora biyu su ma, domin sun zama da yawa, ba batun ɗaya, biyun ma ba ta zo balle ɗaya. To Allah nawa ne? Ashe ba hannu ba ne na gaba, shi ke nan mafita. Kuma karatu yana tafi daki-daki. Za su sha marka ta adilla. Na jiran nan an sako wani mata maza yana ta shirme a rediyo, sai ban tausayi. Na ce matsala ta da ku duk yan 50 ne. To inda namiji yau ga wanda yake cewa zo a zauna a saka a rediyo kai taɓurari, in ka yarda da kanka fito man ka more. Wai cikin su babu wanda yarda da kansa ne? Aqida ce, fito kare ta. Duk wanda ya kawo wasan nan ya yarda na gabza maka karo, sai na raga-raga da kansa. A dinga koya mutane maguzanci ba da iznar najjahumullahu mina. Allah ya wanke maguzanci tun rana rana buɗe buɗe aka daina shi da zuwan musulunci, in yanka miki ragon suna, kuma yau ka dawo da mu bautar wani gunkin daban. Gunkin da inda me gunki, me gunki ba abu ake sassaka ba. To wannan Allah da suke son mu bauta za a iya sassaka shi. Yanzu na gaya muku malamin su Ibnu Zaguni ya ce abin da ba zai iya kwatantawa ba kawai farjin Allah. To dan Allah aka samu gwanin sassaka Ibnu Zaguni ya haɗu da shi, ba za a sassaka Allah ba. To wannan muka ce ba mu yadda da ita ba.
Mun Allah ya hana mu bautar gunki, ba za mu koma mata ba har abada. Ba za mu koma bautar gunki ba har a naɗa ƙasa. Dan wallahi tallahi masu wannan aqidar wahalar banza suke, gunki suke bautawa. Allah yana cewa laysa kamithlihi shay'un, kana wahalhalu. Wancan tajawuzat ta itibarat da isti'arat da mubalagat da badi'at da balagat na luga sanannu ne. Ai na musu babi a cikin Ihya'ul Aqida. Me yasa da suka zo yin alkashi ba su taba magana ba? Su almajiran su ba sa ganewa. Sai su ce musu ai ga wani babi yayi inda ya baje kolin Arabiya, ya fitar da kowane misali ya saba shi a cikin Qur'ani. Dan me yasa da kuka zo masa raddi kuka tsallake wannan babin? Sun musu wannan tambayar? To da ufa dalibu wal matsalub. Qala jalla wa ala wa samawati madawiyatun bi yamini, samma ya danke su da hannunsa. To nan ma wani karatu ne za mu zo din mu fasa shi, amma firaya muke yanzu. Ya ce samman samawatu ba sama'u ba, samawatu samman dukan su madawiyatun an nannaɗe an damƙe bi yaminihi da hannunsa na dama ɗaya. Samman duka ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai ya danke su da hannun yaminu. Yana cikin wace to wanne ne kuma yake waje danke su? Sai ku gaya min yaushe za su yadda a zauna ba rana. Ya dai mutum ya je ya ta karɓar kuɗin mutane yana wahalar kwangila, amma kwangilar dabarar da zai ci kuɗinta, inda wanda zai ci wannan kuɗin kwangilar ya zo mu zauna gaba da gaba a yi ta keke da keke. Ai ka yi faɗawa suka ce hujja da hujja, dalili da dalili. Har masu magana suka ce mai buhun gishiri ma ya ce ai iyo bale mai riɗi. Wallahi ba wanda ya isa iya kare magana Allah na sama kan al'arshi, wannan ɗan mace ba ta haife shi ba, babu shi. Sai dai in ka yadda yana kan al'arshi da ma'ana, amma da zati wallahi ina gaya maka, je ka gaya innaka ta sake haifarka, dan baka isa ka kare ta ba, sai dai ka yi haushi a inda kake, amma an gunjin gaskiya za ka yi shiru kuma ba za ka fito ba. Ai gani ba a gida nake haushin ba, gani a dawa nake, kuma babu cika bakin kafi na gaskiya zan karɓa a mutsa a matsa ma ka zo a sa kujera sifika biyu ce, ka kama ɗayan kama ɗaya. Babu wanda zai iya tabbatar ma da cewa wannan wasan a nafsi Allah na kan al'arshi da zati, Allah ya girma ga wannan. Da kyau Allah ya sa kuna fahimta. Shehu ya ce rawa ruwiya an Nafi'in an Ibn Umara annahu ma an radiyallahu anhu ma annahu qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko Ibn Umara ya ce, qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbari was samawati madawiyatun bi yaminihi. Annabi ya karanta wannan sura yana kan minbari. Wa qala takunu fi yamini yarmi biha kama yarmil gulamu bil kurati. To ku ji wannan zance. Wannan hadisin mawdu'i ne suke sa shi a cikin aqida. Gashi sun kawo Shehu shi a nan. Zan zo muku tarihin sa. Mawdu'i ne. Annabi zai ya ce Allah zai wurgi da su samman kamar yadda yaro ke wurgi da ta maula. To kun ga fa in banda batan basiran mujassima, in banda wahabiya ba su da hankali, kai ka ce fa fis sama'i fi a ciki yake, cikin kan al'arshi, kan al'arshin har ya rage ɗanin yatsa huɗu inda annabi zai kara ya zauna tare da shi zaman da ɓaro. Haka suka ce. Waja a hadisun bi iqadihi alal arshi aidan fala najhadu amirru hadith ala wajhi wala tudilu wala tudkhilu fihi ma yufsidu wala tunkiru annahu qa'idun wala tunkiru annahu yuq'idu. Wannan baituka suna nan, na kawo musu ne musu tsaraba da su a cikin muqaddima ta biyu, Allah ya gaggauta bayyanarta. To ya jama'ar annabi, al'arshi na cikin sammai, sun cewa a sama ta huɗu yake, shi Allah a sama ta huɗu yake, akwai sama uku kan Allah, shi yana ta huɗu, uku ƙasan Allah, uku sama, shi yana a ta huɗu. Wal iyazu billah. Ran juma'a kuma yana sakowa duniya, amma sakuwar duniya ta ran juma'a ta daban ce, sakuwar sarauta yake, dakonsa ake, mala'iku ne guda huɗu aikinsu dakon Allah, ɗauko Allah suke. Ran juma'a yake sakowa Wannan da fuskar zaki, wannan da fuskar sa, wannan da fuskar mutum, wannan da fuskar gaggafa. Zai zo a aje shi a shimfiɗa dardumar zinari, a zo a ta gaisuwa. Wannan yana cikin kitabu sunna wanda suka ce na Abdullahi dan Ahmad dan Hanbali. Ku ji wannan da kyau. Al'arshin yana sama ta huɗu, ana ɗauko Allah haka, amma kullum da daddare fa yana sakowa ƙasan kuma da fuffuke. A ukun ƙarshe, la ilaha illallah, wai a ukun ƙarshe ta ce fas ya jinahu fas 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 fas, ya zo ya zagaya ya zagaya, wai ya ga me ake ciki, da fas fas in ya ga rana za ta yi ka a gan shi fas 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 ya koma. La ilaha illallah Muhammad. Habba jama'a, wannan kagon ma goma bautar barbushe Allah, dan in za ka sha giya ka sha ta dubu. Ya za mu rabu da barbushe a zo haɗa mu da karkushe? To an gwanda mu bauta barbushe a san shi ake bauta. Ya jama'ar ma'aiki, ku biyo mu da kyau, a babin nan za ku sha al'amari, za a fito muku da sha'anunuwa game da maganar Allah na sama. Al'amuran da duk mai da Allah ya nufe shi da rabauta zai tuba, ya bauta wa Allah ɗaya kwaltallin tal, ya daina bautar wasa. Ka tsarkake tsarkin Allah, ka girmama Allah. Kullu ma hadar bi balika farabbuka bi khilafi zalika. Magana ta gaba, Allah zai wurgi da su. To tambayar, yana ciki ko ya fito? Yana ciki zai wurgin ko ya fito su kaɗai zai wurgar? In yana ciki to kaga sai a tanadi wani, dan sadda ya wurgi da waɗancan ba san yayin da za su tsaya ba, shi kuma yana ciki, kaga sai a nemi wani, tunda ba za a rayu ba shi ba. In kuma ya fito, to ta yaya ya fito din? Eh, ya yana in shine ta yaya ya fito? Dan dai ka ce inda za a ce yana nan, ka ce baya nan. Sunan wa ni'mal wakil. A dai sai ga abu ma kamar ba hankali. Wa an Anas ibn Malik an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-muqsiduna yawm al-qiyamati ala manabira bin nur. Muqsidai suna kan minbarai na haske, ala yaminir Rahman, a daman Allah, wakilta ya dai yaminin, duk kuma biyun, duk hannu biyan dama ne, badami ne, duk hannu biyan dama ne. Waƙa tabat taura da biyadi, ya rubuta taura da hannunsa. Wana wala Musa min yadi, ya ba Musa hannu, ila yadihi, da hannu, ya ba Musa daga hannunsa zuwa hannun Musa, hannu da hannu. Allahu akbar. Na to khalaqa Adama ina ne go ana al-azizu, sun mai kul bayan wurgi da su ya ce ni ne mabuwayi. Qala fala qad ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga annabi ya taharraku alal minbari hatta kada yasqudu. Naga annabi sadda yake wato kwatanta yadda Allah zai wurgin, yana anal azizu, sai da ya kusa ya faɗo. Kun ji kuma wata magana, sai da ya kusa ya faɗo. To a nan kun san me suke ƙoƙarin yi? Yana kwatanta yadda Allah zai yi ne, saboda tsananin tabbatar da kwatanta yadda Allah zai wurgin har ya kusa ya faɗo. To me yasa ya kusa ya faɗo? A'a, ai magana ce a magana Allah ya sa suka ba tare da sun sani ba. Tunda dai shi annabi abin tsarewa ne a ida saƙo, ba abin da zai sa yana ida saƙo ya kusa ya faɗo. Sai ya nuna dama tatsuniya ce magana. Ah, to inda saƙon na gaskiya ne, annabi ya yi saƙon Allah ne ke iyarwa, ya za a ce ya kusa ya faɗo? Kaga wani ne ya ƙirƙiri tatsuniyar har ya manta cewa abin tsarewa ne shi a ida saƙo, ba dalilin da zai sa dan yana kwatanta yadda za a jifa ya kusa ya faɗo. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Za mu taho daki daki wannan karatu kan tsaya sharhi cewa ne da ku mu tafi. Wato akwai wasu nukudodi da na so mu tarar, ko lokaci zai ban mu mu je gare su. Wana wala Musa biyadi, ya ba Musa hannu da hannu, wa kallama wuta kalima min gairi wasiqatin wala tarjuman, ya zance da shi zance gaba da gaba, ba wasiɗa babu tafinta. Wa qulubul ibadi baina asbu'aini min asabi'ir Rahman.
Zukatan bayi suna tsakanin yatsu biyu daga yatsun Allah. Yuqallibu kaifa yasha'u, yana juya zukata yadda ya so. Wa yu'iha ma arada, yana kimsa mata, yana haddatar da ita, yana sanar da ita abin da ya ga damar ta sani. To nan kun ga dai karatu ne wanda in muka tafi bisa takadirin zahirinsa su ma ba za su iya faɗan ma'anar ba. Zukatanmu duka suna tsakanin yatsu biyu na Allah. To yanzu da Allah wanda ya ce Allah na ƙasa, kana da dalilin cewa ba haka ba? Tunda dai yanzu dukkanmu nan muna da zuciya, kuma zuciya na tsakanin yatsu biyu. To ko dai mu mu zama a sama muke yanzu, ba ƙasa kenan, ko ya zama hannun nan da yatsun suke jiki, zukatanmu suke tsakanin yatsun yanzu yana nan ƙasa kenan. Ko da dai ragowar jikin yana sama, ya zuro hannun ƙasa yanzu. Muddin muna da zukata a kirazanmu, to akwai yatsun Allah a ciki. To ga mun ya za a yi da wannan karatu? Ku kalli karo, za ku ga maganar tajsimi banda hauka ba abin da yake cikinta. Da haka addinin yake dan uwa, mu ba za mu shige shi ba, dan mu muna da hankali. Kuma Allah bai ce mu addini da hauka ba, cewa liqaumin ya'qilun, mun saukar da Qur'ani dan masu hankali ba dan mahaukata ba. Ka dinga gaya mana maganganun da mahaukaci ne kawai zai yadda da su, kuma ka ce mana ba mu da ikon mu ja da kai, ka sauya addinin Allah. Liqaumin yatafakkarun, dole mu zama masu tunani. Liqaumin yatadabbarun, dole mu zama masu la'akari da lura. Liqaumin ya'qilun, dole mu zama masu hankali. Kana kawo mana maganganu na masu marasa hankali, mahaukata. Hannun nawa ne? Na saman daban, na nan ƙasa daban, ko kuwa a'a tsayi ne da shi, sauran jikin yana can, hannun yana nan. Ko yanko shi ya sako mana shi, ko shi ma ƴan dakon aka yi suna ɗauko hannun su kawo. Kuma sannan yatsun nan biyu nawa aka raba su? Kowace zuciya tana tsakanin yatsu biyu. Dole ka nemi ma'ana ɗan uwa. To kuma nan sai a koma cikin babin balaga. Amin. Wa samawati wal ardu yawmal qiyamati fi kaffihi, sammai da ƙasai na tafinsa. To sarkin da sammai da ƙasai ke tafinsa ya zai zama a cikin su? Ina hankalin su yake? Sammai da ƙasai a tafinsa kuma yana ciki. Wallahi sai dai ya zama guda biyu. Wancan ɗan mitsitsi yana cikin sama ta huɗu, wannan rugujeje ya tallafe. Wallahi hankali ba zai taba karɓa wannan ba, duk taurin kanka sai ka faɗa haka. Kuma ga jama'a alƙalai ne, ku ya kuka gani? Kawai kamar kai ka haukace kamar da mu mahaukata, Allah ba zai yiwu ba. Kai haukanka can kai kaɗai. In ji wani babban mu, an yi tafiya, tafiya ce doguwa da aka irin tada da ake ta yawon wa'azi da malam. To mota ɗaya aka samu da yara da su baffannin mu. To akwai ɗaya a ciki mai son wasa da yara, shi kuma ɗaya mai son haɗa fuska ne, jan aji da ake faɗa. In dai da yaro a kusa ko hira bayi, shi kuma wannan ta hira da mu sai cika cika cika. Dan me yake hira da yara yana wasa? To koya ya juya fa zai magana sai juya gun yara, juya gun yara. Kana hira da su sun laina ka, ka juya ka hira da mu ka sa su laina mu, juya su laina ka kai kadai. Wani babban mu ne. To wannan ita muke gaya musu, ku haukace ku haukata mu ba zai ba, ku haukace ku kadai. Allah yana sama ta huɗu kan al'arshi, Allah yana wajen sama, ya tallafe su dudduka, ya danke su zai wurgi da su, kuma shi kadai ne. Hankalinmu ba zai karɓa ba dan uwa. Inda yadda za a yi kuma to yi mana bayani na hankali, yaya aka yi haka? Wanne ne a sama ta hudun? Wanne ne akan al'arshin? Al'arshin kuma ya fi shi girma, dan har ya rage gunda manzon Allah zai zauna ɗani huɗu. Kai al'arshin ma sai mu tambaye ka, in ka ɗauki abin a zahiri a wata saman al'arshin da an ce kursi gaba gare shi kamar a ɗau zobe a jefa a sahara bilma. Kun san saharar bilma? Wannan wanda an ka shiga sai dai Allah ya fito da kai. Rairayi ne, duniyar rairayi ce ga ta nan. A ɗau zobe a wurga, shikenan ya tafi. To haka annabi ce da za a ɗau alkursi a wurga cikin al'arshi ya tafi har abada, sai dai Allah ya nuna inda ya faɗa. Eh, saboda girman al'arshi. To su samman da ƙasar annabi ce su kuma da za a ture a wurga su cikin kursi sun bata har abada. Hadisi ne sahihi.
To ga yamin yadda za su yadda a muƙabala, sai dai ku karɓo kwangilar ku ta dabaru, a ba muƙabala. Duk me bin su da yake zaton za su ƙwace shi, ba su kwaci kansu ba, balle su ƙwace ka. Kuma za mu ta ruwan markar dalili, duk ramin da ka shiga mu ma hayaki, sai ka fito ka tuba. Ah to, hadisi ne sahihi, yana nan a littattafan ɗakin mutum. In an ɗauka mai da sai an wurga al'arshi sun ɓata har al-kursi har abada ba mai iya nuna su sai Allah. In an ɗau kursi an wurga al'arshi ya ɓata har abada ba mai iya nuna shi sai Allah. To ga yamin kuma wannan al'arshin ka ce a cikin sama yake, ba ka da hankali kai. Kaga kenan wani karatu ne wanda shi ma al'arshin sai an fito da yaya ma'anar take. Ya Allahu, Allah ya sa jama'ar ma'aiki kama ja'a fil hadis wa yadau qadamahu fi jahannama fayanzawi ba'daha ila ba'din wa taqulu qad qad. Zai sa qadamu, to qadamu me qadamu? Zai sa qadamu nasa a jahannama. Su suna cewa diddige, muna a'a a'a, ba diddigen Allah ne qadamu, mushrikai su ne qadamu. Qadamu allazina yuqaddamuna quduman, na farko farkon wanda su wuta tafi jin haushi. Ina taddali'u ala lafida, qadamu kenan. Almuqaddamuna quduman su ne qadamu. Duk karatu yana tafe kuma za mu tarihin al'amura daki daki. Abinda muke ba su shawara, dan Allah dan Annabi, su ɗauke zankon da suka sa a kawunan su su aji. Mun yadda kun je Saudiya, amma kakala kuka koyo karatu, kun bar shi a ƙasar iyayenku da kakanninku da malamanku. In kuka kwantar da kai sai a fito muku da ilimi. Amma innal mu'allima wa dabiba kilayhima la yansani idahuma lam yukram. Faqana bi jahlika in jafauta bida'ika in jafauta dabibahu, wa qana bi jahlika in jafauta mu'allima. Alayhi salatu wassalam, Allah ya kai mu baki ɗaya. Wa yukhriju qaumun minan nasi ba'dahu wa yanzur al jannati fi wajhihi. Wasu mutane za su fito daga wuta bayan Ubangiji ya zuba ƙadanmu, sannan mutanen aljanna za su duba, za su yi kallo fi wajhihi, a fuskar Allah, za su kalli Allah. Wa yarawnahu, za su ga Allah. Wala yudamuna fi ru'yatihi, ba a gwamutsa juna, ba a turmutsutsu gun ganin Allah. Wala yudarruna, ba za su cuci junansu ba. Ko ka ce yadarruna, ayyata darruna kenan. Kama ja a fi alhadis, yadda zo hadis, ya tajallalahu wai di ma tamannauna. Allah zai bayyana ya ba kowa burinsa, ya ce kowa me yake so, ya ba kowa burinsa. Na'am, wannan haka ne. Su ma abota saninsa tun daga nan yake bayyana. Saboda haka wanda suka fi kowa sanin Allah su suka fi kowa kwatanta Allah. Shehu Isa Jagabub yana cewa a irin wannan santi, tajalla wajhu mahabubi wa hadha kullu madalubi. Ya kai ga wannan, yana cewa a yau an mun tajalli. Tajalla wajhu mahabubi wa hadha kullu madalubi, wajhu mahabubi wa hadha kullu madalubi, tajalla wajhu mahabubi wa hadha kullu madalubi, gobe wa hada kullu madalubi. Wannan kasida ce babba. Ai a samu wani lokaci, ko da yake ana ta tara basuka, yau akwai maganganu a cikin ta. Allah ya ba mu ikon duk mu fito da waɗannan abubuwa la'ali'u, kowa ya amfana su. Kama ja fil hadisi, ya tajalla wa iya ma tamannauna. Shehun ma ya faɗi wannan, fa yazharu hakimul ushaqi jahran wa yafsilu thamma an tilka alqadiyya idza ma hudibat inna talaqi lima wala tadaha bitahiyya wa haqqika inna aynan lam turiha jamalaka innaha aynun shaqiyya, wa haqqika inna aynan lam turiha Jamalaka innaha ainun shaqiyya. Za mu zo kanta, za mu fito da ita, ita ce aqidar shehu. Kuma duk abin da yake jabu nan zan ja muku ku ja masa layi. Wa amin ya rabbi. Qala azza min qa'ili lil ladzina azallu husna wa ziyada. Wa qila al husna hiya al jannatu, al janna ita ce husna, wa ziyadatu kuwa an nazar ila wajhihi al karim, kallon fuskar Allah. Allah ka man arzikin ganinta. Wa qala ta'ala, ubangiji ta'ala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Magana ta kare. Allah ka azuta mu da ganinta. Wa yuridu alayhi al-ibada yawm al-fasl wad-din, zai bijirawa da zatinsa bayi ranar rarrabe hukunci. Yace wallahi sabuhum ko hisabahum, ya jibinci hukunci na hisabi bi nafsihi da kansa. Wala yatawalla zalika ghayruhu, ba wanda zai wannan banda Allah. Wannan Allah ta'ala khalaqa sab'a samawatin ba'daha ko ba'daha fawqa ba'd, ya halicci sammai bakwai shashi kan shashi. Wa sab'a ardina ba'daha asfala min ba'd, da kasai bakwai shashin su ƙarƙashin shashi. Ardinan nan suna wani wauta ta fassara, wanda zai khalaqa samawati wal arda, sai a ce shine ya halicci sammai da ƙasa. Ku ji bai bayi, shi ya halicci sammai da ƙasa, ku ji bai bayi. Sadda Hausawa suke malumma, ga Hausa ga luga, ba wanda yake cewa sammai da ƙasa saboda baboci ne. Jama'a duk inda Allah ya ce larda, larzi, lardu, yana nufin ƙasai ba ƙasa ba. Duk yadda ka ce ƙasa kai a Hausa, to ka datse ƙasai shida daga mulkin Allah kai da shi, ƙasai bakwai ne da shi. San daga ya halitta sammai da ƙasa a Hausa, ka raba ƙasan Allah, ka fidda ɗaya daga shida, ka kori daga bakwai shida daga mulkin Allah, zai tambaye ka. Masarautunsa na ƙasa bakwai ne, ya haka ƙasai bakwai ne. Ku duba cikin Alƙur'ani kwa gani, Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, sai ya ce wa min al-ardi. Kun ganin ma bai jam'i ba, saboda shi a larabci lardu sunan jinsi ne jam'i. Da ka ce lardu da ka ce lardina duk yana karɓar ma'ana ɗaya. Ɗaya ka ce mata lardu, biyu ka ce mata lardu, uku ka ce musu lardu, zuwa dubbai ma. Suna ne na jinsi jam'i, kamar ma'u ne, ruwa, ruwa kaɗan ma'u ne, ruwa da yawa ma'u ne, duk ruwan duniya ma'u ne. In ka so ka ce miyahu, amma in ka bar shi ma'un ma sunan jinsi ne jam'i, haka lardu take. Da haka da ya tashi ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin, bai ce wa min al-ardina mislahunna ba ya dan uwa, sai ce wa min al-ardi mislahunna. Kun ga lardu jam'i ne, dan ya ce mislahunna kwatankwacin bakwan can, ce lardu a nan ba ɗaya ba ce, bakwai ce. To ku gyara musu fassarar da suke, dan kafirin iya yi suna son komai a ce malamai ba su iya bayan suka zo suke gyarawa. To kuma a nan jahilcin su yake fitowa. Wallahi maza bisa kanka, malaman da suka wuce sun fika. Yadda suke faɗa Allah ya halicci sammai da ƙasai shine daidai. Kana cewa sammai da ƙasa, to ka fidda shida, ka ce Allah ba Allah su ba ne, za su yi ƙarar ka, shi kuma Allah zai caje ka. Baubaucinka zai jawo maka shari'ar da ba mai beli. Allah ya sa ana ganewa. Dan haka ya ce wa sab'a azina ba'du asfala min ba'd wa min al-ardi al-ulya ila as-sama'i dunya 500 amin. Tsakanin saman duniya da saman ƙarshen saman duniya tafiya shekara 500 ne. Wa baina kulli sama'in wa sama'in masiratu a 500 am, 500 amin. Tsakanin kowace sama da sama tafiya shekara 500. Wal ma'u fawqa as-sama'i as-sabi'a, ruwa kuma yana saman sama ta bakwai. Wa arshur rahmani fawqa al-ma'i, al-arshin Allah na saman ruwa. Wallahu ta'ala alal arshi, Allah na kan al'arshi. To a nan wannan gaskiya ne, Allah na kan al'arshi. Inda rigimar take, ka ce da zati, to a nan kashinka zai fari. Allah na kan al'arshi amma ba da zati ba, yana kan al'arshi da yaya da me shi ya sani.
Bai ce ka sani ba. Kana cewa da yaya da me, ka zama cikakken dan bid'a. Al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun was-su'alu anhu bid'atun. Yaya yayi? Imami ya ce bid'a ne. Imani da yayin dole ne, yayayi bid'a ne tambayar, balle haka harɗe dan iya yi. Kana kwatanta yadda Allah yake. Shi Abu Hamid al-Ghazali ya ce an in akalta al-khubza la ta'rifu kayfa yajri fika am kayfa tabulu. Ka ci gurasa baka san yadda ake kana ta harkarka, yana ta aikinsa, sai radda ta nemi hanya dole ka tsuguna. Ya aka ta zama haka baka isa ka faɗa ba. Shaki kai za ka ce ga yadda Allah yake. Gurasar da ka ci baka san yadda ya sarrafa ta ba ta zama yadda ta zama a matsayi. Kai za ka kwatanta ya yake shaki. In akalta al-khubza la ta'rifuhu kayfa yajri fika am kayfa tabulu. Wa zama wa ta'ala qadaruhu amma taqulu jalla zatan wa sifatan wa sama wa ta'ala qadaruhu amma taqulu. Wa ta'ala qadaruhu amma taqulu. أنت لا تعرف إياك ولا تدربا أنت ولا كيف تسول لا ولا تدري صفات ركبت فيك هارا في هفاياها الأقول. كيف تدري من على الأرش استوى لا تقل كيف استوى كيف النزول. وزما وتعالى قدره أما تقولوا. وهو رب الكيف ولا كيف لا أين ولا كيف له وهو رب الكيف والكيف يهود. إذا كانت دوايا كالتي بين جنبيك كذا فيك ظلول كيف تدري من على الأرش استوى لا تقل كيف استوى كيف النزول. Waye tambaye ka? Shi ya ce maka ka san inda yake? Ka gaya musu mazansu da matansu, yaransu da manyansu, mutanensu da aljannunsu, rayayyunsu da mamatansu. A ina Allah ya ce a san inda yake? Kaf su haɗu su kawo. Wallahi babu. Ni tambayar da nake kenan, ya ma ce na san inda yake, kaddare yana da gun, kaddare yana kan al'arshin, kaddare ya harɗe ya rage gun da annabi zai zauna yadda kace, yana sakuwa da fuffuke kullum, ran juma'a ɗauko shi. Kaddara duk haka ne, amma bai ce in sani ba. Kawo gun da ya ce in san wannan. Ya ce kul huwallahu ahad, ban ga wannan ba ciki. Allahu samad, ban ga wannan ba ciki. Lam yalid wa lam yulad, duk ciki ba wannan. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kun ji ciki akwai? To magana ta cika. Wanda duk ya ce san yadda yake cewa ya ce in sani. Matasa, ku tafi ku koyi alwala da tsarki da sallah qabli da ba'di, farilla da sunna, mustahabi da nafila da wajibi da haram. Su za a muku hisabi kai. Allah abin da ya ce ku sani game da shi kawai, ku san kwalli yake talle yake tallin tal, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da abokin tarayya, ba a ja da shi, ba a gwada masa ƙarfi, bai haifa ba, ba a haife shi. Wannan dai tauhidin ka kudura wannan ya isa. Duk wanda ya zo ya yake ina yake ce masa wa ya ce, ka rufe bakinsa, duk kakalansa, duk tsayin gemunsa, duk gajarta kafar wandonsa, ko da diras yake yawo bai da amsa. Kun ji wannan? To sai magana ta gaba. Wal ma'u fawqa sama'i sabi'a, ruwa na sama bakwai. Aha, wallahu ta'ala alal arshi wa duna sabuna alf hijabin min nurin wa zulma. Tsakaninsu akwai hijabi 70,000 na haske da duhu, wannan haske wancan duhu, wannan haske wancan duhu.
Wa ma huwa alamu bihi, sannan kuma aje abin da shi kadai ya sani. To kun ji karatun. To ana wa ma huwa alamu bihi, kai shi ne ya aka ka sani a karan bana. Walil arshi hamalatun yamilunahu, al arshi na da madauka da suke ɗauke da shi. Qala Allah azza wa jalla alladhina yamiluna arsha wa man hawlahu, wanda suke ɗauke da al'arshi da wanda ke daura da shi. Al-ayata wal arshi haddun ya'lamuhu Allah, al'arshi na da iyaka da Allah kadai san iyakarta. To wa zai iya sanin iyaka al'arshi banda Allah? Da za a ɗau mai da ƙasai a je a ɗau kursi jefa cikin sa ya bata, kursi a jefa cikin al'arshi ya bata. Shine ma'anar wasi'a kursiyyu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. A da fata an ji wannan. Wa tara al-mala'ikata hafina min al-arshi wa huwa yaqutatun hamra'u. Al-arshi lu'lu'an ya ce ja, wasu atu kasa'atis samawati wal ardina. Al'arshi ya yalwaci, wato ya yalwaci wannan lu'lu'an ya ta yalwaci al'arshi irin yalwar sammai da ƙasai. Wal kursiyu inda al'arshi ka halqatin mulqatin fi ardin falatin. Shi ko kursi da za a wurga shi kan al'arshi, kun ji ga magana, zai zama kamar halaqatin zobe mulqatin da aka jefa fi ardin falatin a cikin ƙasar da take falat, dajin Allah da ba shi da farko bai da ƙarshe, a ɗauka a jefa. Wani zibatul kulli lil kursi fi sa'atin ka halqatin fi falatin ja'a fil masali. Haka yake cikin ciro man tauhidi. Allah Allah, kuna karanta wannan ciro man tauhidi. Mu a gasan nan akwai galadiman, akwai manzumar da ita ce galadiman tauhidi, akwai ciroman tauhidi, akwai wazirin tauhidi, akwai sarkin tauhidi. A ƙa'idu ne bakwai, akwai makaman tauhidi, akwai madakin tauhidi, akwai kubura, akwai kubural kubura, akwai wusda, akwai sugura, akwai sugurar sugura, akwai hafida. To akwai sarki a ciki, akwai waziri a ciki, akwai madaki, akwai galadima, akwai ciroma, akwai makama. Yara sun bar ilimi sun tafi sun yi koyo wasa sun dawo suna raba hankali, suna gina masallatan ta da hankali bayan ba karatu suka yi ba. Bai wuce dai, bai dai wuce an ja koro kakale kuma an kware gun biye biye, kowane ofis su ne. Eh, sun fi kowa iya tarawa da tarowa. Ka gansu yanzu da yar sabuwar mota da rubutu ana yawo, an sa AC, wa'azi ya kyau. To wanda ya ga yana kawo ga wannan dole ya hana a zauna lafiya. Tun nan an zauna lafiya ba zai sa AC ba. In za a ta yi lala sai dai a ta samun lada ta tafiya. Sai dai ina yawan faɗa muku, duk abin da mutum ya samu akan ɓatar da jama'a ba zai karke da shi lafiya ba, ba zai albarka ba. Ko abin ya ƙare ya bakka, ko a jarrabe ka da alaƙaƙai ka bashi. Ku auna ku gani, ku gani, ai a mutu cikin sutura akai abin ne a da ai ta hailala sai mai hailala. Duk wanda ya tsaya Allah kulle kulle da dabaru ko yayi arzikin sai ya mutu cikin tsiya. Ga kuɗin zube, a jarrabu mutum da musiba ya mutu cikin ta, sai dai a ja baki a shiru, tunda an ji an gani kuma a ci gaba dai. Wani ya mutu yana haushin kare, yana yagar katifa, yana kashi in ba kowa a kusa ya cinye. Ka ce ba a yi ba kuma mu mu baka adireshi, ka je gidan ka tambaya ka gaya ma an yi. In ka ji an tafi lafiya, ciki lafiya, baka lafiya, kabari lafiya, an da ana hailala, hailalar aka riƙe. To da haka wasu muna wannan magana sai wannan take rudar su. Mun san waɗanda a cikin mu suka fita saboda irin kalmar da muke in ana son a shiga mota mai kyau ai kaza. Sai wannan kuma sai su maimakon ya ɗau darasi daga abun sai ta ja su suka tafi neman motar. To kuma aka jarabe su da ibtila'i. Akwai wanda suka fita daga cikin mu suka shiga cikin su saboda wannan maganar da nake. Har yau babur ɗin haya gagare su. Kuma ka riga ka mai da kanka jemagi, ka bar cikin tsuntsaye ko ba za ka zama dabba ba. Kuma a hakan a rainan a ba mu da ‘yan bokon mu aka raina, Mu ne kurar baya, duk wata sutura ce Allah bai mana ba. Kuma duk wanda ya kama Allah zai mai wallahi. Duka zuciyar da ta so ka ɗaha da gaskiya, wallahi ta anzurta ba shauran tsiya. Ta yi sutura ta tufa da launi ban-daban, labudda ta yi sha'ani irin na hawainiya. A illallah asadiqul ali Rasulullah. Saboda haka wa taral mala'ikata fina min awlil arshi wa huwa jalla wa ala ya'lamu ma fi samawati sab'i wa ma bainahunna wa ma tahtahunna. Ubangiji ya san abin da ke sammai, ya san abin da ke tsakanin sammai, ya san abin da ke burbushin su. Wa ma fil ardina wa ma tahtahunna wa ma bainahunna. Ya san abin da ke cikin kasan su ma, ya san abin da ke cikin kasan, ya san abin da ke tsakanin su. Wa ma tahta sara, wa ma tahta sara, ya san abin da yake ƙasan ƙasa, sara kenan. Lardu fuskar ƙasa daga sama, sara fuskar ƙasa daga ƙasa. Ya san lardu, ya san ma fi lardi wa ma baina lardi, ya san ma tahta sara. Jalla sha'anuhu wa ta'ala sultanuhu. Wa ma fi quril bihari, da abin da ke cikin zududun koguna, ƙarshen zurfin su. Wa man batu kulli sha'aratin wa kulli shajaratin wa kulli zar'in yambutu. Ya san matsirar dukkan wani mai tsirowa, gashi ne ko bishiya ko tsiro, ciyawa ce, bishiya ce, gashi ne, yana kallon tsirarsa sadda yake tsirowa da kulawarsa. Wa masqadu kulli waraka, duk ganyen da zai faɗo yana kallon sa yana faɗowar, ya ga inda ya faɗi. Wa adadi zalika kullihi, kuma ya san adadin wannan a irge. In ɗaya ta waya ya san ba ɗaya yau, in ɗaya ya ƙaru shi ya ƙara shi, ya san ya doka. Wa adadal hasa war ramli wat turabi wa masaqilil jibali makayilil bihari, yana ƙirge da tsakonkwani na halitta kaf, rairai ƙuran nan talaushinsa da zaka yi haka kaga ta makale, ya san nawa ka taɓa ta biyu hannunka, nawa ce ta ragu a cikin wannan tudun rairayi, nawa ka ɗebo a hannu. Gagara faskara kangara jijitar. Subhanahu min wahidin la sharika lahu wa ya'lamu kulli shay. Shehu ya ce kar in wahal da ku, ya san komai. La yakhfa alaihi shay'un min zalika. Wani abu daga kaunu bai isa ya buya ba, yana kan kallonsa yana gani. Wa huwa munazzahun. Na'am, ne muka tsallake makayilal bihari kenan, masaqilal jibali, ya san adadin rairayi, ya san adadin turbaya, ya san adadin gwargwadon nauyin duwar watsu, ya san adadin nauyin litocin ruwa da suke Bahar Mali, da suke wanda suke teku, da wanda suke Baharul Qulzumi, da al-Abyadul Mutawassit, da al-Ahmarul Mutawassit, da Atlantic. Lita nawa ne? In ka sa allura ya san me ya ragu, ka sa kan allura ka ɗauka ya san me ya ragu a ciki, yana sane da shi. Shine yake cewa ilimi nawa ne, ni ke da ilimi. Subhanahu min wahidin la sharika la. Wa munazzahun an mushabahata khaliqihi. Ku ja mata layi, wannan magana ta Shehu za ta ƙaryata duk abin da ba na Shehu ba. Duk wanda aka zo ta Shehu da za ta ƙaryata wadda ba ta Shehu ba, ku ja mata layi. Ina masu alƙawarin sa karatu, ga mu muna yi. Rashin cika alƙawari ɗabi'ar Yahudawa ce. Wa aufu bil ahdi za ahadtum innal ahada me na tsallake. Wa a'malal ibadi, ya san aikin bayi, wa asrarahum, ya san sirrin bayi, wa anfasahum, kai Numfashin da kake Allah ya san ƙwaya nawa ka feso, nawa ka zuƙa. La haula wala quwwata illa billah. Mashashan da ba a gallaba, dakaran da ba a kwarzaba, gangaran a gwaninta, tangaran a halitta. La haula wala quwwata illa billah. Wa kalamahum, zancen da ake kururuwan nan hayaya hayaya, ta kowa daban-daban yake jinta, ba tare suke zuwa ba. Yadda ka san kai kadai ke halitta haka yake jinta ka tarwai hayaya hayaya hayaya. Wannan yana cananci, wannan yana indiyanci, wannan yana turanci, wannan larabci, wannan yana hausanci, wannan yarabanci, wannan yana fillanci, wannan yana barbarci, wannan angasanci, wannan duk yana ji tarwai. Harafi harafi yake ƙirga, harafi kuma ba zai wuce ba. La ya'zubu an ilmi rabbika mithqala dharratin fil ardi wala fis sama. Eh, to hargowar malam ya ce mana wallahi da za a yaye mana hargowar bangwayen da muke zaunan nan, tasbihin su kashe mu zai sutura ce mana. Da zai wannan garin irin rugugin da yake da tasbihi da za a yaye sai dai mu su ma yanzu. Masanan Allah haka suka ce. Sai ya sa ya da ya rufe, shine ce wa in ta'uddu ni'matallahi. In ya faɗa ya faɗa wanda zai iya faɗa kuma sai ya kudindini ya saya ya ce kai da za ku kididdiga ni'imomin da ne muku ba za ku iya sanin iyakarsu ba. Wannan kadai wannan ni'imar ta ishe ka. Yanzu nan rugugi suke can wa in min shay'in, to kuma sai ya sa karkiya, ya sa matari ya tare dan mu rayu lafiya. Wannan ba ni'ima bace. Wa ya'lamu kullu shay'in la yakhfa alayhi shay'un min zalika. Ya san komai ba abin da ya buya duk daga wannan da ƙa'iku da haƙa'iku da lissafi da adadi da nauyi da masaƙilu da ƙwayoyika da ganyayyaki da saiwoyi da ciyayi da bishiyoyi da duwar watsu da tsakonkwani da rairai. Shine sammai bakwai, ƙasai bakwai, kogi bakwai, kwana bakwai, rana da taurari, wata, duwar watsu, tsakonkwani, rairai, jigayi, tsanuka, ga falakai 14 abaraji suna raɓa da su, mala'iku da aljanu, allo gaban alƙalami, arshi da farshi, ɗan dakon arshin da kursi ƙarƙashi, rafu rafu, sai wayan magarya ta tikewa burbushi, dannan sanin masu sani kaf ya tike sai burbuɗi, waɗansu tafki, wasu kogi, wasu tekun maliya a sanin. Sai dai kawai bayi mu mai da sani gun mai sani, mu gaskata mu tabbata in banda sarkin da ya annabi wanda ya san annabi sai shi masani. To duk wannan kuma ba shine abin mamakin ba. Abin mamakin shi da ya tashi waɗannan duk wasu abubuwa ne daga masarautar ikonsa, dukkan su waɗannan daga masarautar ikonsa, daga tartsatsin hasken annabi ya fidda su, wacce take ciwon kenan. Kuma ga ta muna faɗa wanda ta yi wa zafi ya fito mu buga. Lamma arada Allahu an ya khaluqana qasamahu arba'atan bila ana. Da Allah nufi yayi mu sai ɗau hasken ya raba huɗu, ba wai daga hudun kawai ɗauka yayi mu ba, yafi ƙarfin halittun du. Qasamahu arba'atan ya raba huɗu, wani sirri ne a hudun ya ɗau ɗaya. Farrub'a ya raba huɗu, ba da ɗayan bisa hudun akai ba, ɗaya ya ɗauka faruqahu ya kuma rabawa huɗu, ba daga wannan yemu ba. Malam ya ce sai da aka tafi hawa biyar. Lamma arada Allah an ya khaluqana qasamu arba'atan bila ana, na ɗaya kenan, farruba thumma rubahu farubahu arba'atan, hawa biyar. Fa atabiranna sun'ahu, ya raba huɗu ya ɗau ɗaya, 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 sannan ya ɗau ɗaya. Shine ma'anar faɗin ko ba ku ji huɗu huɗu. Kuna tuna zancen? Ya fidda kasan farko cikin huɗu ya kasa sau huɗu, kan hudun niyar ƙarshe ta biyar kenan, ya yi mata madadi. To wannan karatu ne, sai ga halittu na fita yadda ya so ba adadi. To duk daga nan suka fita. Malam ya ce ba ku gane faɗin Allah, awalam yaral ladina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Wai ba su gani ba da a liƙe suke muka ɓamɓare su. Amma ne sirrin da ya raya su, ya ce minal ma'i ja'alna kulla shay'in hayyin, ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ma'u din rasulullahi Zance ne cikin zance, zaurance ne, saboda ala innar rumuza dalilu sidqin alal ma'anal mugayyabi fil fuadi, wa kullul arifina laha rumuzun wa algazun tadiqu alal adi. Wannan bako ce ko baƙuwa? Masha Allah, to ta yi sa'a zuwa, eh, ta zama malamar tauhidi insha Allah ta'ala. Rabbana wasi arzqan wasi an barkatan mustamir amna fitin. Allah ya maida ita na malama saboda girman ma'aike ɗayyaba na malama da na faɗa ita nan da aka wannan na malama, Allah ya ɗayyaba na malama. Ita ce take koyar da malaman Kano, na malama, malaman Kano suke yin nazamar kubra gunta. Na malama yar Shehu Umaru Malam Kabarci ta cikinsa, kuma tafsirin da yake ita ta ci gaba da yi. Mace ce kuma tana koyar da nazmul kubra wadda ya je aka waƙe Shehu Ɗahir Faramma ya waƙe ta a Gazargamu, baiti sama da 1000 ce a tauhidi. Saka nan ita ce ƙarsar tauhidi. Nazmul kubran nan ba ma jami'o'in Saudiya ba, waɗanda ɗauraya ne, su waye fitattun malamin Azhar, jami'ar da ta yi ƙaraji duniya ta santa. Sardauna ya kai musu nazmul kubra su mata sharhi. Shehul Azhar ya haɗa kwamiti ya ba su, sai da ta shekara a hannunsu. Daga baya suka taso da kwafin nazmul kubra suka ce a dawo da Sardauna, wallahi ba za su iya ba. To mace ce take koyar da ita anan. Radda Sardauna ya dawo, aka dawo da Sardauna da nazmul kubra, ba a sharhinta ba. Ya shiga cikin damuwa, yana wannan littafi kan duka duniya ba mu iya sharhinsa. Malaman Azhar sun kasa, ba mu iya yin sharhinsa duk da duniyar ga. Malam ya ce ka tafi neman abin da gashi a gidanka, ba ko kwaban ka Sardauna nibar in sharhance ta sadaka. Malam ya ɗau biro da takarda ya dangwali tawada, ya ce Bushra al-Kubra bi sharhi Nazm al-Kubra, bismillahir rahmanir rahim, ya haɗa ta duka. Malamai sun tafi. Shi yasa su malaman nasu da suka ragu sun ɗan bi malamai sun yi karatu kamar su Malam Abubakar Gumi, ai su sun san na gaba ya gaba, har ya mutu yana jinjina wa na gaba da shin nan waɗanda a yau ake zagi. Ya yadda bai kai ya su ba, kuma gunsu ya samu abin da ya samu. Har ya mutu yana faɗa, su kuma suna ji. Sai da Allah ya kawo mu zamanin 'yanci rani. Jama'a, kun ga fasalin nan ba zai haɗu yau ba, za mu nemi gun kwana mu kwan. Abinda za mu yi sati na gaba mu haɗa fasalin. Wannan ba karatun babu ma'arifatin sani muke ba, feraya muke. Za mu in mun dire, to sannan za mu dawo mu bi mu sharhanci, mu shiga taqiqul munya, mu bi da sharhi daki daki, ku ji karatun yadda yake, kuma ku ji mecece haƙiƙar aqidar Shehu. Kuma muna tunawa wanda suka ce za su sa in mun yi gamu muna yi, ya rage ruwansu su sauke alƙawari ko kuma a lahira a biya bashi. To a inda za mu kwana, wala yajuzu wasfu bi annahu fi kulli makan, bi halatta ba a wasafta shi cewa yana ko ina. Wannan na sha gaya muku haka ne, cewa yana ko ina amma ba da zati ba. In muka ce yana ko ina da zatinsa, mu ma mun yi abin da suka yi. Allah ya tsare mu. Bal yuqalu innahu fi samai alal arshi. To wannan jumla ku ja mata layi. Yuqalu innahu fi samai alal arshi, yana sama kan al'arshi, kama qala jalla sana'uhu, amma irin yadda Allah ya faɗa inantakar ta san ar-rahmanu alal arshi stawa, da faɗin sa summa stawa alal arshi, da faɗin sa ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Wan nabi sallallahu alaihi wasallama akan bi islamil amati lamma qala laha aina Allah, yace mata ina Allah, fa asharat ila sama'i, ta nuna sama.
To wannan zance dan kar mu ta ja mu samu gun kwana na maganar jariya mun yi shi mun kuma bayani. In ta inganta wannan maganar shehu ce, to ma'anarta wacce na gaya muku. In kuma su suka ƙara, to shehu baya ruwansa da tajsimi. Ana Allah yake ta nuna sama, al'adar bebe ya nuna sama in zai nuna Allah, har na nan haka suke sai haka yana nufin Allah. Amma an san asha'ira ne bebayen mu na nan, haka ne asha'ira ne, tunda dai rainan mu ne na asha'ira kenan. Shi bebe ya nuna sama yana nufin zatin ba ne, nan ne gidan ɗaukaka, ishara ga ɗaukaka wanda Allah shine maɗaukaki, sai nuna sama. Dan da zai nuna ƙasa ya ƙasƙanta Allah kenan, sai a duke kansa. A urfin bebe nuna sama, kai bebe ne shi kenan, dan bebe ya haka yana nufin Allah. Kai ma sai ka ce a Allah yana sama, kai da ba bebe ba ka nuna sama. Man ashara ila sama'i qudi asyaduhu, Imamu Malik ya ce wanda ya nuna sama a gutsara yatsan. Bebe in zai yi zagi sai ya tara ƙasa ya soka tsinci, in aka buge tsinken nan duniya ta gama tashi. Ka tara ƙasa ka tsona tsinke a ciki, bebe na gani baka isa ka buge ba. In ka buge a yi rigima dan ka masa ashar. Amma ni da kai babu ruwanmu, sai a ta tara a buge, ba abin da ya shafe mu. To sai zan da yadda ya sama dan iya yi, sai ka ce kai ma bebe ne, kai ma sama za ka nuna gidanku. Za mu tashi wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ma abota bukatu Allah ka biya, masu takalan mu Allah kai mana maganin su. Wannan makaranta da muka kafa ta yau Allah ka sa ta kafa har ila yawmil qiyamah. Kuma Allah ka ba mu iko duk manyan masallatan mu ma mu je mu kafa irin ta a cikin su. Wannan aiki da muka sako a gaba Allah ka kammala mana. Masu takalan mu da fitina Allah kai mana maganin su. Ka ba mu nan iya min Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Abin duk da ya dami ƙasar mu na bacin rai da kunci da tashin hankali Allah ka yayi mana. Kunci da matsi da harkar ciniki da rashin aikin yi Allah ka kawo yayewa. Masu jarrabawa Allah ka ba su nasara, masu karatu Allah ka ba da mai amfani. Dukkan bukatu na duniya da lahira Allah ka san su, ka biya mana, ka biya bukatun mu, ka biya bukatun masu wasiya da bukatu. Ga muna da ango Malam Abubakar ya zo jiya, shi bai je can bayo ya zo nan, to Allah ya sa an yi asa'a. Muhammadu Sani ban gan shi ba, amma shi ma muna sa shi addu'a. Ga yar wajen Malam Shuna Malam Mu'azzam, a ta ma muna sa ta addu'a, Allah ya yi auren albarka, Allah ya ɗayyaba shi, Allah ya ɗayyaba shi. Salati ga annabi, salati ga annabi. Istighfari. La la ilaha illa haka ne. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu. Kana mutane gara alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Allah jan gora, Allah jan gora. Malam Muhammad, ina abokin naka? To a gaishe shi, Allah ya takwara, a gaishe shi Usama da abban naku.
Allah ya kara lafiya, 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 Allah ya.
Malam Muhammad, Allah ya Allah ya bada